Sau da dama. Abu na farko shine ƙaryace-ƙaryace da sunan addini. Yanzu ba an shigo watan Maulidi ba, kai ka ce watan ƙage ne, watan ƙarya ne, watan sharri ne, watan ƙazafi ne. Aiwa annabi ƙarya, aiwa Allah ƙarya, aiwa waɗanda basu ji ba basu gani ba ƙarya. Mutum ya tara mutane ya ce wai Allah ne ya fara maulidi tun a saman bakwai. Kaga wannan babu ƙaryar da ta kai wannan. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba. Babu sama da azzalimi ta fuskar ƙarya wanda zai ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa Allah, ya ce Allah yayi alhalin bai ba, ko ya ce Allah bai ba alhalin yayi, ko ya ce halal ne alhalin haram ne, ko ya ce haram ne alhalin halal ne. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Ubangiji ya ce kada ku yadda ku rinka subidda baka kuna cewa abu kaza halal ne, abu kaza haram ne. In kun yi haka kun yi wa Allah ƙarya, in dai ba ku da hujja, ba ku da dalili a addini. Kuma ku sani duk wanda yake kirkirar ƙarya ya jingina wa Allah, shi da aljanna har abada. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. To haka nan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-kadhibu alayya laysa kal-kadhibi ala ahad. Ku sani yi min ƙarya fa ba kamar yi wa kowa ƙarya ba ne ba. Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu min nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan, manzo Allah ya ce to ya nemi wajen zaman sa a wuta. Ma'ana lalle lalle in ya mutu bai tuba ba, to abin da Allah zai masa na sakayya shine ya sanya shi a wuta. Domin yi wa annabi ƙarya batar da dukkan halittarsa bayin Allah ne, batar da dukkanin mabiyan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Zaka dora mutane da ƙarya tsawon shekara 40 suna wani abu da sunan ibada, amma kuma ba Allah ne ya ce ba, ba annabi ne ya ce ba. Yanzu wannan shekara 40 da ka bautar da su da ƙaryarka, idan aka ce ka biya su, da me zaka iya biyan su? Ba za ka iya biyan su ba. Ka sa sun yi asarar da ba za ka taɓa iya ranka musu ita ba. To wannan ya sanya ƙarya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama mafi girman zunubi ne. Akwai da yawa daga cikin mutane kuma da suka ɗauki wannan watan, watan wannan baje kolin da sharholiyar da miƙe kafa da yin abin da suka ga dama, sai su ce ai su suna ƙarya ne don su kare annabi. Manzo Allah ya fi ƙarfin kai ƙarya don ka kare shi. Duk wanda ka ji ana ƙarya don a kare shi bai taki gaskiya ba. Ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama mai gaskiya ne abin gaskatawa, bai zo da ƙarya ba. Duk abin da ya dangance shi gaskiya ce, da haka ƙarya ba ta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi baya buƙatar ƙaryarka, ka je ka riƙe kayanka. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu yi hatara da faɗin abu da sunan addini, da sunan Allah ya ce ko da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Idan muka yi haka ba tare da hujja ko da dalili ba, to mu sani cewa mun yi wa Allah ƙarya. Wannan kuma yana daga cikin mafi sharrin laifuffuka, mafi munin zunubai da suke kai mutum zuwa ga wuta. To sannan kuma ƙarya da maganar siyasa. An buɗe kamfen yanzu, 'yan siyasa ba sa yi wa bakin su linzami wajen ƙarya da sharri da ƙage da ƙazafi i junansu. Kai ka ce ƙarya da sunan siyasa halal ce, Allah ya halatta. Wallahi summa tallahi, ƙarya haramun ce. Allah maɗaukakin sarki bai yadda da ƙarya ba, musamman ƙaryar da zaka shiga mutuncin wani, musamman ƙaryar da zaka shiga haƙƙin wani, musamman ƙaryar da zaka ƙirƙiri wani abu da ba a ji ba ba a gani ba ka lankaya wa wani. Allah ba zai ƙyale ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Duk wanda ya ƙirƙiri wata magana da ba a ji ba ba a gani ba, ya je ya jefi wani da ita, kubutacce lafiyayye gabaran wannan magana, manisanci gabaranta, to ya sani ya ɗaukar wa kansa kire babba, ya ɗaukar wa kansa babban zunubi wanda bai da yadda ya iya da wannan zunubi idan an dora masa shi a gobe kiyama. Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna Allaha la yuhibbu man kana khawwala man kana mukhtalan fakura. Allah baya son wanda ya kasance mai takama, kuma baya son wanda yake mai alfahari. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce dukkanin a ku kiyaye yi wa ƴan uwanku kage da ƙarya. Sai sahabbai suka ce idan muka faɗi abin da ƴan uwan namu sun aikata shi kuma fa? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce idan kuka faɗi abin da suka aikata kuma kun san ba sa so a faɗa, ma'ana sun yi shi ne a ɓoye ba a fili ba, kuka sani kuka zo kuna faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to wannan ai shine daman kiran, shine kai cin nama, shine cin nama. Amma idan ba su ji ba ba su gani ba kuka faɗa musu, to ai wannan kuma shine kire. Zikru akhaka bima yakra, ambatan dan uwanka da abin da ka san baya so.
Wanda Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'dha, kada shashin ku ya giba shashi. Ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Shine sai manzo Allah yake fayyace wa sahabbai ma'anar me ake nufi da kire, me ake nufi da cin nama. Sai ya ce zikru akhaka bima yakra, shine ka ambaci dan uwanka a bayan idansa ko a gaban idansa da abin da ka san baya son a faɗa, baya bayyanar da shi. Sai sahabbai suka ce to ya ma'aikin Allah, in ba ƙarya muka yi masa ba fa abin da muka faɗa din gaske ne? Sai ce to wannan shine cin nama. Amma in daman bai yi ba kuka faɗa, to wannan kuma shine kire. Sai karanto wannan aya, wa man yaksib khati'atan aw isman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa isman mubina. Da haka ya ƴan uwa, mu iya bakunan mu, mu iya harshen mu, mu kiyaye faɗar abin da Allah bai ce ba, annabi bai ce ba, kuma mu ce sun ce. Mu kiyaye kira da kage ga waɗanda ba su ba su gani ba cikin muminai masu mutunci, masu kima, masu daraja. Allah madaukakin sarki ya hana mu, Allah madaukakin sarki ya kausasa harshe wajen tsawatarwa game da haka. Innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Lalle waɗanda suke so alfasha ta yaɗu a cikin muminai, to azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su a duniya kuma ta tabbata a gare su a lahira. Da haka Mu'azu sai ya mamaki da wannan magana da manzo Allah ya faɗa na cewa ya iya bakinsa, ya iya harshensa. Sai Mu'azu ya ce ya ma'aikin Allah, yanzu duk maganar da muke faɗa daman ana za a yi mana hisabi, ana rubutawa? Sai manzo Allah ya ce yo akwai abin da yake jefa mutane a wuta ta farar ɗaya daman sama da maganganun bakunan su? Da haka ya ƴan uwa, mu iya bakin mu. Allah ka tsare mu daga wuta, Allah ka tsare mu daga dukkan abin da yake kaiwa zuwa ga wuta. Allah ka kusanta mu ga aljanna da duk aikin da yake kaiwa zuwa ga aljanna. A wani hadisin manzo Allah ya ce da Abu Huraira, ka kasance mai taka tsantsan a duniya, zaka kasance kai kafi kowa bauta. Domin kashin bayan bauta ba yawan kwana sallah ko yawan wuni azumi ba, a'a, tsantseni da taka tsantsan. In dai zaka zamo mai tsantseni da taka tsantsan, to sallar ka gwargwado Allah sai kambaba maka ita, azumin ka gwargwado sai Allah ya yaukaka maka ladansa. Amma duk yawan azumin ka in baka da taka tsantsan, baka da kiyayewa, kana fadawa duk inda zuciyarka ta riya maka, to koda kana kwana sallah kana wuni azumi, zaka wayi gari kayi asara. Manzo Allah ya ce wa kun qani'an, kuma ka zamo mai wadatar zuci, takun ashkaran nasi, zaka zamo kafi kowa yawan godiya, wanda Allah kuma ya ce daman cikin bayinsa masu gode masa kaɗan ne, wa qalilun min ibadiyash shakur. Wa ahib linnasi, kuma ya ce ka so wa mutane ma tuhibbu li nafsika, abin da kake so wa kanka. Waɗannan ka'idoji ne na rayuwa. In dai kana so ka zauna lafiya, to duk abin da kake so kar ai maka, to kai ma kar kai wa waninka. Duk abin da shi kake so ai maka, to kai ma kai wa waninka. Ma'ana wannan formula ce ta rayuwa. Baka so a zalunce ka, kaka zalunci kowa. Duk lokacin da ka zalunci wani, ka buɗe ƙofar kai ma a zalunce ka. Baka so a ci mutuncin ka, kar ka ci mutuncin kowa. Duk lokacin da ka ci mutuncin wani, ka buɗe ƙofar a ci mutuncin ka. Baka so a yi maka kazafi, kar ka yi wa kowa kazafi. Duk lokacin da kai wani kazafi, ka buɗe wa kanka ƙofar a yi maka kazafi. To wannan ita ce ka'idar rayuwa, yi wa mutane abin da kai ma kake so su yi maka. In ka kiyaye wannan ka'ida, wani in ya so ya cuce ka, Allah ba zai bashi dama ba, tunda kai ma ka kiyaye ka'ida. Amma matuƙar baka yi haka ba, to ka sani Allah ba zai baka tsaro da kariya na kiyaye dukkanin wani kima da alfarma taka ba. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce takun mu'minan wa ahsin jiwara man jawaraka takun muslima. Duk wanda ya zauna tare da kai, ya rabu da kai yana son barka, yana madalla, to in kai haka ka zama cikakken musulmi. Amma duk tutiyar da zaka yi na kai musulmi ne, kowa yayi mu'amala da kai baya jin daɗi, kowa ya zauna da kai ana rabuwa dutse hannun riga, maƙotanka a gida ba sa jin daɗinka, maƙotanka a kasuwa ba sa jin daɗinka, maƙotanka a wajen aiki kowa zama kawai yake da kai dan ka zame masa ƙarfan ƙafa, ba yadda ya iya da kai. A yau da za a ce ka mutu, kowa murna zai yi. To idan kai haka baka zama musulmi ba. Wata rana an wuce da jana'iza ta gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai suka yi mata yaban alheri, sai manzo Allah ya ce wajabat. Ba a tashi ba aka sake wucewa da wata jana'izar, sahabbai suka ce tir, an yadda ƙwallon mangwara an huta da kuda. Manzo Allah ya sake cewa wajabat. Sai Sayyidina Umar ya ce ya ma'aikin Allah, fansa ta gare ka da mahaifina da mahaifiyata, me kake nufi da wannan kalmomi guda biyu? Can an yi yaban alheri ka ce wajabat, nan an yi yaban sharri ka ce wajabat. Sai ce na farkon da kuka yi yaban alkhairi a gare shi da nace wajabat, ina nufin wajabat lahul janna, aljanna ta tabbata gare shi. Na biyun da kuka ce ala wadarai, nace wajabat, ina nufin wuta ta tabbata a gare shi. Domin ku mutanen ƙwarai ku ne shaidun Allah a doron ƙasa.
Idan mutanen kirki suka ce madalla, to har a wajen Allah madalla ne. Idan mutanen kirki suka ce tir, to har a wajen Allah ma tir ne. Da haka mu kiyaye abin da zai jawo mutane su mana tofin alatsi ne, musamman mutanen kirki, mutanen Allah, masu imani na gaskiya, masu kwatanta addini na gaskiya. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa aqilli dhahika, ka karanta yawan dariya, fa inna kathrata dhahiki tumitu alqalba, domin yawan dariya yana jawo zuciya ta mutu, ita kuma mutuwar zuciya yana jawowa kekashewarta da nisanta ga Allah subhanahu wataala. Imam al-Baihaqi da Imam al-Bukhari cikin Adab da Ibn Majah cikin Sunan suka rawaito wannan hadisi. Yayin uwa, idan mun lura da kyau, addinin musulunci bai takaita kawai da ibada tsakaninka da Allah ba. Addinin musulunci ya ƙunshi mu'amalarka da ƴan uwanka mutane. Duk nagartarka tsakaninka da mahaliccinka, in tsakaninka da ƴan uwanka babu kyakkyawan mu'amala, to wannan alaƙar taka da Allah ba ta da kyau, ba ta da ƙwari. An zo an gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata mata ta mutu, tana kwana sallah, kullun azumi, ba ta wasa da ibada, amma kuma ba ta zaman lafiya da makotanta. Yau ta faɗa da wancan, gobe ta faɗa da wancan, jibi ta faɗa da wancan. Mutane tsoronta suke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya rantse sau uku ya ce hiya finnari, hiya finnari, hiya finnari. Yar wuta ce, yar wuta ce, yar wuta ce. Da haka ka kyautata wa mutane gwargwadon ikonka, ka kyautata wa mahaliccinka iyakar yinka. Wannan shine cikamakin addini. Ubangiji subhanahu wataala ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Addini ba shine kadai ku rinka kallon gabas ko yamma kuna sallah ba. Walakin albirra man amana billah. Addini yana faruwa ne tun daga kan imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wal mala'ikati, da mala'iku, wan nabiyina, da annabawa. Sai ce wa atal mala, da bayar da dukiya, ala hubbihi, a lokacin da dukiyar take da kima da daraja. Abinda zaka sadarkar ko zaka kyautar ba sai ya riɓe zaka bayar ba, a'a. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fi. Wa dhil qurba, bai taimakawa dangi makusanta, wal yatama, marayu, wal masakin, miskinai. A ƙarshe hal wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, har cika alƙawari yana cikin addini. Amma wani sai ya ɗauka tunda yana zama kullun a sahun gaba ana sallah da shi, dan ya saba alƙawari ba matsala, dan yayi ƙarya ba matsala. Saba alƙawari da ƙarya da zamba cikin aminci tana rushe maka zuwanka sahun farko a masallaci. Da haka ya ƴan uwa mu hatara, mu kula da iyalanmu, mu kula da nauyin dukkan wanda Allah madaukakin sarki ya dora mana nauyin sa. Allah madaukakin sarki zai ba mu rayuwa mai albarka. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantata. Wa sallu wa sallimu ala khairil khalqi Muhammadin ibn Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.